Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar tare da Murtala Faruk Sanyin na. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon ta faɗa a jiya Asabar cewa ma'aikatan jinya uku ne suka mutu, wasu biyu kuma suka jikkata a wani harin da Isra'ila ta kai a lokacin da suke ƙoƙarin kashe wuta a garin Farun da ke kudancin ƙasar. Sanarwar da ma'aikatar ta fitar ta ce sojojin Isra'ila sun kai hari kan wata tawagar jami'an tsaro na farin kaya na ƙasar Lebanon a lokacin da suke ƙoƙarin kashe wutar da ta tashi sakamakon hare-haren bayan nan da Isra'ila ta kai da jiragen sama. Rundunar sojin Isra'ila ta bayyana cewa dakarunta sun kai hari tare da fatattakar 'yan ta'adda na ƙungiyar ta'addanci ta Amal da ke aiki a cikin wani sansanin soji na ƙungiyar Hezbollah a yankin Farun da ke kudancin ƙasar Lebanon. Prime Ministan ƙasar Lebanon Najib Mikati ya yi Allah wadai da harin da cewa ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa, ya kuma ba da sanarwar wani taron gaggawa a gobe Litinin tare da jakadun ƙasashen yammaci da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa domin magance tashe-tashen hankulan da ake ci gaba da yi. Sanarwar ta ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ƙara da cewa sakamakon hare-haren na Isra'ila an kashe ma'aikatan jinya 25 daga tawagar motocin ɗaukar marasa lafiya daban-daban tare da ma'aikatan lafiya biyu, sannan ma'aikatan jinya da ma'aikatan lafiya 94 sun jikkata. A jiya Asabar Ukraine ta yi jana'izar waɗanda suka mutu sakamakon hari mafi muni da Rasha ta kai, a yayin da shugabannin hukumomin leƙen asirin Amurka da na Birtaniya suka ce ci gaba da goyon bayan Ukraine a rikicin da take yi da Rasha yana da muhimmanci. Ɗaruruwan 'yan ƙasar Ukraine da suka hada da 'yan uwan da ke makoki sun tattaru a babbar majami'ar Assumption da ke Poltava domin nuna alhini kan mutane fiye da 50 da suka mutu, yayin da wasu fiye da 300 suka jikkata a wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai kan wata cibiyar horar da sojoji da kuma wani asibiti da ke kusa. Da yammacin ranar Juma'a shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce mutane 55 ne suka mutu yayin da wasu 328 kuma suka jikkata a harin na ranar Talata a Poltava. Zelensky, wanda ke cike da takaicin jan kafa da kawayen ƙasashen yammacin duniya suke yi kan cire tsauraran sharuɗan amfani da makaman da suke samarwa, ya ce Ukraine na kera nata jiragen yaƙi da makamai masu linzami. Dubban magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro su ne suka fara mamaye babban titin birnin Sao Paulo domin gudanar da tattakin bikin ranar samun 'yancin kai. Toshe dandalin sadarwa na X da aka sani da Twitter a baya ta hamshakin attajiri na Elon Musk da gwamnati ta yi shine ya kara musu kwarin gwiwar fitowa. Tattakin na jiya Asabar wata manuniya ce ta ƙarfin Bolsonaro na tara jama'a kafin zaɓen ƙananan hukumomi na watan Oktoba. Alkalin kotun koli Alexandre de Moraes ya ba da umarnin haramta kafar ta X a duk faɗin ƙasar a ranar 30 ga watan Agusta, bayan shafe watanni ana takaddama da Musk akan iyakokin 'yancin faɗar albarkacin baki. Alkalin mai ƙarfin faɗa a ji ya nuna ƙarfin ikonsa kan kafafen sada zumunta da ake zargi da yada labaran karya, bayan da magoya bayan Bolsonaro suka fatattaki majalisar dokoki da fadar shugaban ƙasa a ranar 8 ga watan Janairun shekara ta 2023 a ƙoƙarin sauya kayan da Bolsonaro ya sha a zaɓen shugaban ƙasa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Amurka da Ecuador sun bayyana daftarin wani kuduri da ke neman Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara tsarin wani shirin wanzar da zaman lafiya domin maye gurbin shirin da Kenya ke jagoranta a yanzu a yankin Caribbean, wanda ke taimakawa 'yan sanda wajen kwantar da tarzoma. Kudirin na kwamitin sulhu da aka gabatar, wanda kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya samu a ranar Juma'a, ya ce ana buƙatar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya domin wanzar da nasarori da ke samun goyon bayan Majalisar ta Ɗinkin Duniya ta samu, wanda ya kai ga girke 'yan sandan Kenya kusan 400 tun watan Yuni domin taimakawa 'yan sandan ƙasar Haiti. 'Yar ƙasar Belarus Aryna Sabalenka ta doke 'yar ƙasar Amurka Jessica Pegula da turmi biyu a jere, 7-5, 7-5, a wasan ƙarshe ta babbar gasar tennis ta US Open ta mata a jiya Asabar. Sabalenka ta toshe kunnuwanta daga ihu da sowar masoyan Pegula na cikin gida a filin wasa na Arthur Ashe, inda ta karya lagonta a wasan ƙarshe kuma ta lashe kofin gasar karo na farko a Flushing Meadows.
Shekara guda da ta sha kayi a wasan ƙarshe, mace ta biyu a duniyar tennis ta jajircewa shan kayi a dukkan sahu biyu don neman tata nasara. Pegula mai shekaru 30 ta ɗauki dogon lokaci tana dakon samun kaiwa ga wasan ƙarshe ta babbar gasar karo na farko, amma kuma ta kasa daidaicewa da ƙarfin abokiyar karawarta duk da hayaniyar jama'ar New York. An rufe saman filin wasan na Arthur Ashe saboda ruwan sama kama da bakin kwarya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo tun da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu yi nazari ne akan kalubalen da ke tattare da mu'amala da kafofin sada zumunta, musamman ma aikin tantance sahihancin labaran da ake wallafawa, baya ga matakan da kafofin suka sanya wajen kare masu amfani daga waɗannan kalubalen kamar su yada labaran ƙarya, batanci ko farfaganda. A yayin da wasu masana kan mu'amala da kafofin sada zumunta ke ganin ɗimbin alfanu da ke tattare da mu'amala da su, wasu masu faɗa aji a ɓangaren tsaro na ganin cewa kamata ya yi gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan gaggawa kan mu'amalar 'yan ƙasar da dandalin sada zumuntan, ganin yadda wasu 'yan ta'adda suka fara yayin wallafa ayyukan ta'addancin su a intanet don gudun abin da kaje ya dawo. A baya ma wasu masana sun sha jaddada cewa kafofin sada zumunta sun kasance kamar kayan aiki ko makami wanda mutum zai iya amfani da su bisa ka'ida ko kuma akasi, kamar yadda za ku ji bayani daga bakin mai sharhi.
Sunana Jamilu Abdulsalam, ɗan Kano ne ni kuma ɗan kasuwa wanda yakan yi sharhi akan harkokin kasuwanci da kuma harkoki na ci gaba na yau da kullum. A hakikanin gaskiya dai, dama kafafen sada zumunta hanyoyi ne da dama a turanci ake ce musu kamar tool. Akwai course da ake ce ma toolism ko theory da ake ce masa toolism. So kafafen sada zumunta, kamar kowane abu da muka sani na rayuwa, tool ne wanda zaka iya amfani da shi ta hanya mai kyau ko kai amfani da shi ta hanya mara kyau, ya danganta da yadda kake so kai amfani da shi. So kuma a da yawanci samari da mutane ko masana akan sabgogi na rayuwa ba a gama gane cewa lalle lalle shi kafafen sada zumunta nan za mu iya amfani da su ta yin wasu abubuwa waɗanda suke da alaka da ci gaban rayuwarmu ba. Mun zaci guri ne da za mu je mai zumunci, mai shashanci. To sai Allah cikin ikonsa wasu daga cikinmu sai suka fara gane muhimmancin social media nan. Ba lalle guri ne da lalle za mu je a yi shirme, a yi shashanci, a yi nishaɗi ba. Ashe za mu iya amfani da shi ta kawo wa junanmu ci gaba, kawo wa ƙasashenmu ci gaba, da kuma fito da wasu abubuwa waɗanda a da ba za mu iya fito da su ba.
Na'am, ko za ka ba da misali?
Misali, a da idan yanzu ina da labari na wani abu da nake so na fito da shi, ko watakila labari ne akan wani jami'in gwamnati na wani abu da ya yi, ina tunanin zan fito da shi, sai na je gidan rediyo na biya kuɗin airtime an bani dama na saka. Kuma kafafen sada labaran nan ko TV ko rediyo, idan ka duba yawanci na 'yan siyasa ne ko kuma na wasu abokan 'yan siyasa ne, wanda za ka ga ba lallai abin da kake so a yi maka airing za a iya maka airing ba. Kuma ko da za su iya maka airing, ba lalle kana da kuɗin da za ka iya biya a yi maka airing ba. To sai zamani sai aka ce kawai hawa za ka yi ka buɗe account. Idan ka buɗe account za ka iya saka abin da kake so yadda kake so, har ma zai iya yin nisa fiye da idan ka saka a TV ko rediyo, tunda dukkan su suna da frequency da iya inda za a je a kalle su. Shi kuma wannan in ka saka ba tacewa, ba mai ce maka dan me, musamman idan baka ci zarafin wani ba wanda ka saba ka'idar wannan dandalin sada zumunta, babu wani wanda ya isa ya hana ka. Wannan gaskiya ci gaba ne wanda dama can zamani mun san zai zo da wannan.
To a ganin ka menene babban ƙalubale da ke tattare da amfani da kafofin sada zumunta?
Babban ƙalubale shine Dandalin sada zumunta ya ba wa kowa dama. To ba wa kowa dama kuma ya ba wa mai ilimi da mara ilimi da jahili da mai hankali da mahaukaci cewa za ka iya zuwa ka dora abin da kake so. To wannan shi kuma yana da shi ma irin tasa matsalar, wanda za ka ga wani in ya ga dama zai iya maka kazafi, ya fito da bayanai wanda ba haka suke ba, ya dora su akan dandalin sada zumunta, kuma duniya ta gani, kuma daga baya a zo a bincika a ga ƙarya yake, wanda kuma duk yadda aka kai ga ƙaryata shi ya riga ya yi tarnishing image ɗinka. To wannan su ne matsala. Babu wannan abin da a harkar jarida ake ce ma gatekeeping, wanda masana su duba su ga cewa a tantance labarin cewa wannan gaskiya ne, sahihancin labari. To wannan ita ce matsalar da ita kuma dandalin sada zumunta ta zo da shi, na kasa tantance sahihancin labari kafin a dora shi. Kuma in aka dora za a iya riga a yi maka illa, kuma babu yadda za a yi ka baka je ka gyara. Amma abin jan hankalin shine duk lokacin da aka ce akwai waɗanda suke da ilimi na harkar jarida, ya kamata su iya amfani da dandalin sada zumunta wajen isar da saƙo, wajen yin abubuwan da zai taimaka wa al'umma. Ya zamanto a ce idan za ka yi abu, kamar in za ka yi business, ya za ka yi business ka alakanta shi ko ka yi amfani da social media, kamar waɗanda suke business admin, waɗanda suke entrepreneurship, mass communication, ta ya za ka zama freelancer, ta ya za ka yi amfani da dandalin sada zumunta wajen inganta aikinka ba tare da ka nema aiki ba. Amma ba a yi. Har yanzu koyar da yara ake yi yadda ake koyar da su shekara 20, 30, 50 baya. Ya kamata a ce koyarwar ta tafi da zamani, ta tafi da me zamani ke so, me zamani ya zo da shi. To mu ma bari mu jingina koyarwar mu da yanayin da zamani ya zo.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu lokaci yayi da za mu sada ku da wani mai sharhi wanda zai mana ƙarin bayani akan yin amfani da dandalin sada zumunta ta hanyoyi daban-daban.
Sunana Abubakar Muhammad Abujega. To ita dandalin sadarwa na zamani akwai abubuwa da dama da ake koya a ciki. Na farko shine akwai abubuwa wanda suke da tasiri a cikin rayuwarmu na matasa da kuma dan adam baki ɗaya. That is, idan kai amfani da shi ta ɓangaren da ya dace kenan. Zaka koyi abubuwa da yawa kuma zaka yi amfani da shi. Yakan iya ma sanadin zama wani hanya da zaka dinga cin abinci, saboda akwai hanyoyin da ake cin abinci da shi da yawa, a samu sana'an yi, a samu aikin yi, sannan kuma a sanarwa da mutane abubuwa da yawa wanda ya kamata su sani. To in kuma aka samu akasarin haka, ya zama abin hatsari, wanda shi muke tattaunawa yanzu a kai, ganin cewa mutane sukan shiga dandalin sadarwar nan ta ko ina a lokacin da suka ga dama, kuma sukan shiga ko ina, so sukan iya tare da abubuwa da yawa wanda ba shi da kyau. A misali, akwai bidiyo da yawa da suke fitowa wanda zaki ga 'yan bindiga sukan shiga TikTok suna fitowa suna nuna abubuwa. So zaki ga mutum ne zai ga cewa ni ba da na ilimi ban samu aikin yi ba, amma ga wancan da bai san bihin ba ma a boko, bai da karatun islamiyya, bai da na addini, bai da komai, kawai ya samu makudan kuɗi. To me yasa ni ma ba zan fada cikin irin wannan abu ba? Saboda an ce an idle mind is a devil workshop. So idan suka ɗauki wannan, kin ga abu ne wanda yake hatsari, wanda mutane da yawa za su fada, saboda ƙasar mu ƙasa ce wanda take cikin yanayi na rashin aikin yi. Mutane da yawa kuma in wani ya iya haƙuri, wani ba lallai ya iya haƙuri ba.
To, Malam Abubakar, ta yaya za a iya kawo sauƙi a wannan yanayin da ake ciki?
Yadda za a kawo sauƙi a irin wannan abin shine muna da policies da yawa a Najeriya wanda ba amfani da su. Kamata a ce gwamnati ta shigo ciki ta duba waɗannan kafafen sadarwar nan da yawa da muke da su, irin su Instagram da TikTok da Facebook, duka su duba su gani akwai waɗanda suke da wannan abun. Za mu iya cewa okay, in kika duba akwai ƙasashen da zaki ga wasu content din ba a bari masu fita. Lokaci ɗaya suka ga dama, kamar kwanaki da muka samu matsala da shafin X, that is Twitter kenan a da aka samu matsala, aka ce za an kulle Twitter. So duk irin wayannan abubuwan kamata a ce ana tantance abubuwan da suke shiga da su abubuwan da mutane suke iya kallo. To kasan ne namu kullum muna samun koma baya ne saboda ba a tsaurara matakai akan dokokin da muke da shi. Wasu lokutan za ki ga dokan muna da shi amma kuma ba a amfani da shi. An ce amfanin doka a amfani da shi, kamar yadda aka ce amfanin ilimi aiki da shi. To mu gaskiya a ƙasar mu ta Najeriya muna da wannan matsala, inda gwamnati za su shigo cikin abun sosai ka'in da na'in, saboda ganin illan da yake wa mutane, su ga cewa za su dinga sa ana tace abubuwan da ya kamata a ce suna shigowa cikin wayannan kafafen sada zumunta, da za a samu sauƙi. Wanda kuma gaskiya muna kira da gwamnatin akan cewa don Allah a dinga yin hakan, saboda kowa yana da irin zuciyar shi. In mutum ya ga wani abin da ba daidai ba ne, yana iya cewa wannan na samu mafita, na samu hanya, a je kuma a shiga akan irin wannan abin, sai ki ga kasan gaba ɗaya ta zamanto ƙasa ne wanda mutane ba za su iya zama a cikin ta ba. Allah ya gyara mana kuma Allah ya samu dace.
Mun gode da bayani. Alƙalman ƙididdiga a kafofin intanet dai sun nuni da cewa shugabanni a ƙasashen duniya na ƙara sa ido kan kafafen sada zumunta, musamman akan yadda suke kula da irin ababen da ake A dandalin su, kama daga yada labaran ƙarya, kalaman ƙiyayya, ƙage, cin zarafi da dai sauransu. Lamarin da ya kai ga akasarin waɗanda suka samar da kafofin sada zumuntan na ci gaba da ɗaukar matakai, musamman don ganin cewa an rage ko kawo ƙarshen matsalolin yada labaran ƙarya da.